Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan Boko Haram guda 11. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za ku ji cewa sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan Boko Haram guda 11. Rundunar sojin Najeriya ta Operation Lafiya Dole da ke arewa maso gabashin ƙasar ta ce ta hallaka mayaƙan Boko Haram kusan 11 a cikin mako guda da ya gabata. Rundunar sojin ta ce ta yi artabu da 'ya'yan ƙungiyar ne a ranaku daban-daban, abin da ya kai ga rasa ran sojanta ɗaya, sannan ɗaya ya ji rauni. An kai hare-haren ne a jihar Borno, a cewar rundunar. Ta ƙara da cewa wasu mayaƙan ƙungiyar biyu sun miƙa wuya tare da ƙwato makamai da babura da aka yi wa fentin kakin soja. Ta ƙara da cewa ta karɓi wasu sabbin 'yan gudun hijira guda 19 a sansaninta da ke ƙauyen Jebe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Boko Haram ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 20,000, sannan ya tilastawa wasu mutum kusan miliyan 1 tserewa daga muhallinsu, kamar yadda jaridar BBC ta karwaito. Ga kaɗan daga cikin abin da shafin Nigerian Defense HQ ya wallafa a shafinsa na Twitter dangane da wannan rahoto. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Sai ku tare mu a cikin wani sabon shirin namu. Kar ku manta kuna tare da Duniyar Fim. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.